Idan muna so mu sanya masa wata kala wanda ba ma so ya fito mana da wani abu a wajen, ko kuma ba ma so kalar asalin kalar gurin ta fito, sai ka zaɓi kala mara Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin bidiyon mu na wato ainihin bidiyo editing a cikin wayar Android ko kuma a kwamfuta. Idan ba ku manta ba, bidiyon mu da ya gabata na ɓangaren bidiyo editing, na muku bayanin cewa akwai wata matsala da ko in ce wata kuskure da muke yi, da muke buɗe wato ainihin KineMaster a daidai wannan lokacin. Hakan take gawawa muke dan samun matsala a yayin da muka tashi yin editing na bidiyo. Ok, to kai tsaye dai waɗannan su ne jerin abubuwan da kuke gani gashi na a rubuce. Su ne za mu faɗa muku yadda tsarin sa yake a cikin wannan bidiyo. Na haka ka bi bidiyon har ƙarshe, ta haka ne za ka ga za mu bayani ɗaya bayan ɗaya akan kowane daga cikinsu. Ok, to da farko abin da za mu fara yi shine za mu je mu nemo yadda wato ainihin application ɗinmu na KineMaster yake. Daga nan sai mu buɗe shi, sai mu ga ta kan wani aiki za mu fara. Ok, to kai tsaye wannan shine application ɗinmu na KineMaster. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu buɗe shi kamar haka. Ok, kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi mun buɗe KineMaster ɗinmu, wanda wannan shine darasin da muka tsaya a kansa jiya. Bara mu ɗan yi play ɗinsa ko kowa zai tuna abin da muka gabatar a jiya kenan, wanda mun sanya alama ta subscribe, sannan kuma mun nuna muku hanyar da zaka samu shi kansa bidiyo na subscribe ɗin, da kuma yadda zaka daidaita a daidai yadda ake cewa a danna subscribe ɗin. To yanzu misali sai mu danna kamar haka domin kowa ya tuna aikin da muka gabatar. Ok, to wannan kenan. Yanzu abin da za mu nuna muku kuma shine wannan magana da nake faɗa muku, ta yadda idan mun yi kuskure mun shiga cikin KineMaster ɗinmu a daidai wannan lokaci ɗin, zai iya ba mu matsala. Ban san ba ko kai ya iya baka mato, amma kuma ba ka gane hanyar da zaka bi ka gyara ba. Matsalar ko ita ce kamar haka. Yanzu idan na yi minimizing haka, na fita gaba ɗaya daga cikin KineMaster, sai na share shi misali kamar haka. Bayan na cire shi gaba ɗaya kamar haka da kuke ni, sai in zo na minimizing nan ma gaba ɗaya, sai na cire shi daga nan kamar haka kenan. To sai na koma baya. To abin da zan yi yanzu shine sai na buɗe data ta kamar haka. Idan na buɗe data ta, sai na ƙara komawa. A ƙa'ida kada ka buɗe data ka idan zaka shiga cikin KineMaster, idan dai ba updating zaka yi a ciki ba ko kuma wani abu makamancin haka. Idan kawai editing zaka yi ka fito, ba a buƙatar ka buɗe wato ainihin data ka sannan kuma ka shiga, domin zai iya baka matsala. Yanzu bara mu shiga ku gani abin da zai faru kamar haka. Da zarar mun shige shi, zai buɗe mana kamar haka. Ok, bayan ya buɗe mana, ga project ɗinmu da muka yi na ɗazu kenan. Kawai za mu shiga ne mu yi continue a kansa kamar haka da kuke gani. Daga nan bayan mun taɓa, sai mu taɓa nan wata alama, sai mu yi ok. Bayan mun yi ok, zai buɗe mana ta yadda za mu ci gaba da yin editing akan shi wannan project ɗin da muka fara kamar haka. To yanzu yana ɗaya daga cikin matsalar da zai baka. Kun ga gashi nan, maimakon ya bamu dama mu ci gaba, kun ga gashi nan sai ya mana gaba ɗaya bidiyon ma ba zai taɓu ba kamar haka da kuke gani, ba zai ma yi aiki ba gaba ɗaya. Sannan idan muka koma muka taɓa layer kamar haka, za mu ɗauko wani bidiyo ɗin, bara mu ga abin da zai bamu. Ok, nan bidiyon su ne kamar haka. Gashi dai wannan bidiyon shi muke amfani da shi ɗazu muka ɗauka. To amma yanzu bara ka gani, idan na yi ƙoƙarin shigarsa ba zai taɓa buɗewa ba. Bara ku gani kamar haka. Ko gashi nan ya sa mana unsupported resolution, gashi nan kamar haka, cewa ba zai buɗe mana ba. Yanzu hanyar ta yaya za ka yi ka gyara shi? Ta iya yiwuwa a cikin ku akwai wanda ya yi haka a KineMaster ɗinsa, sannan kuma ya ƙoƙarin yi shiga kuma ya kasa amfani da shi. To hanyar da za ka yi kai maganin wani abun shine za mu ƙara fita kamar haka, sai mu je wato zuwa setting na kan wayar mu kamar haka da kuke gani. Bari an fara rufe data ta misali kamar haka. A daga nan sai mu nemi yadda setting ɗin kan wayar ta yake kamar haka. Ok, to shine kenan, gashi nan mun shigo kan setting na cikin wayar mu. Yanzu abin da za mu yi shine ga wajen da aka sa apps and notification, sai mu taba shi kamar haka. Daga nan zai nuna ma dukkanin wasu application da ka shige su a daidai lokacin, za ka gansu a farko. To sai mu nemi inda KineMaster yake, gashi nan, kun gan shi, sai mu shiga kamar haka. Bayan mun shiga, ga wani waje da aka sanya storage. Muna taɓa wajen da aka sanya storage, ga wajen da aka sanya clear data, sai mu haka. To kai tsaye za mu koma mu ƙara shiga, zai koma mana kamar sabon buɗewa ne. To yanzu abin da za mu yi, sai mu koma mu shiga cikin KineMaster ɗinmu kamar haka da kuke gani. Bayan mun shiga, za mu jira shi ya buɗe kamar haka.
Zai ba mu dama a wannan fuska kamar haka, sai mu taɓa agree a daidai nan wajen. To daga nan sai mu sanya allow. Bayan mun ƙara taɓa allow, daga nan zai searching kamar haka. Bayan ya yi searching ɗin, za mu ƙara jiransa domin ya ci gaba ya buɗe mana, in nuna muku hanyar da za mu ci gaba da yadda za mu gabatar da shi waɗannan ayyuka da na nuna muku za mu gabatar insha Allah. To abu na farko da zai kawo mana shine fuska kamar haka da kuke gani. To daga nan kawai kai tsaye za mu iya jan sa haka haka, sai mu zaɓa wajen da aka sanya start a daidai nan wajen. To yanzu abin da za mu yi shine za mu kai mai wata fuska, daga nan sai mu jira shi ya ƙirga wani mintuna da zai ƙirga. Gashi nan, sai mu ce "Run analysis now". To gashi nan kamar haka da kuke gani, sai mu taɓa kamar haka. To daga nan zai ba mu dama ya ɗaya wannan kirgen, wannan alama ɗin sai ta cike tun daga nan hannun kamar haka. To daga nan shine zai ba mu dama duk wani bidiyo da za mu ɗauko zai ɗauku ba tare da ya ba mu wata matsala ba. Gashi nan zai nuna mana ya fara tafiya a daidai nan wajen, sai dai na ga ɗan yi nauyi a daidai wannan lokacin. To amma za mu jira shi sai ya gama tun daga farko har ƙarshe, daga nan sai mu ci gaba. Ok, gashi nan ya fara kamar haka, daga nan zai tafi har zuwa ƙarshe nan kamar haka. Bari an sai da bidiyon domin ya samu ya gama ba tare da bidiyon ya yi tsayi ba. Ok, bayan ya ka jira shi ya ƙarasa, gashi nan saura kaɗan ya kammala, amma ya zama da cewa dole sai ka jira shi ya gama sannan za ma ka fita daga cikinsa ko kuma ka ci gaba. To daga nan sai mu taɓa OK a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa OK, kawai kai tsaye zai dawo da mu zuwa cikin wato ainihin KineMaster ɗin kamar haka da kuke gani. Sai dai ba zai ba mu dama mu ɗora daga kan project ɗinmu ba, sai dai mu koma mu ɗauko wani kamar haka. Bayan mun ɗauko, sai mu taɓa next. Bayan mun taɓa next, zai ba mu dama mu ɗauko background. A bidiyon mu na da ya gabata na can can baya mun nuna muku yadda ake haɗa background a cikin application ɗinmu na Pixel Lab. To daga nan sai mu zo sai mu ɗauko shi kamar haka wanda muke amfani da shi, wannan kenan kamar haka. Daga nan sai mu ja shi zuwa tsawon bidiyon da muke buƙata a daidai nan haka. Ok, bayan mun ja shi sai mu koma da shi farko. Misali, idan bidiyon ka yana da tsayi sai ka jawo shi kawo shi ƙarshen nan wajen, to kuma kai kana so ka koma ka sa wani abu a nan farko ɗin kamar haka, misali a daidai nan wajen. To ta yaya za a yi ka dawo da shi cikin gaggawa? Domin ta iya yiwuwa bidiyon naka ya kai mintuna da yawa, to kuma idan ka ce za ka dawo da shi a haka a haka zai wahalar da kai. To abin da za ka yi shine sai ka danne wannan alama ɗin ga ta nan kamar haka. Bayan ka danne ta kamar haka, sai ka taɓa na farko, move to the previous point, sai mu taɓa shi kamar haka. Ka ga gashi na ya dawo da kai farko cikin sauƙi. To yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa layer domin mu ɗauko bidiyon mu mu ci gaba. Wannan ita ce matsala dai ta farko da zai nuna mana. Yanzu misali bara mu ɗauko bidiyon ku gani, yanzu zai ɗauku cikin kwanciyar hankali ba tare da matsala ba. Ok, to gashi nan sai mu taɓa ok. Kun ga gashi bidiyon mu ya ɗauko, amma kuma ɗazu da yake mun buɗe data sannan muka shigo ciki, to amma kuma ɗazu da yake mun buɗe data sannan muka shigo ciki ya ba mu matsala. To don haka ka kiyaye a duk lokacin da zaka shiga, kar ka buɗe data ka, ko data ka tana buɗe ka fara rufe ta tukunna, sannan sai ka shigo zuwa cikin application ɗinka na KineMaster. To daga nan sai mu ɗan gyara shi kamar haka, sai mu ci gaba. Daga nan sai mu je mu ɗauko masa wannan wato alama ta kwansan waya ɗin, sai mu ɗauko shi kamar haka. Daga nan sai mu daidaita shi zuwa daidai da muke buƙata kamar haka. Ok, bayan mun daidaita shi sai mu jawo shi zuwa daidai tsawon bidiyon kamar haka da kuke gani. Na nuna muku yadda ake yankewa idan bidiyo ya wuce, idan background ɗin ya fi ƙarfin bidiyon kenan. Wannan alama ta almakashi ɗin ake sawa, sai a taɓa wannan. Wannan shine zai yanke ma gaba, wannan kuma shine zai yanke ma nan baya. To sai mu taɓa wannan wanda zai yanke gaba ɗin, shi ma sai mu zo kan background ɗin kamar haka, shi ma sai mu yanke gaba kamar haka. Ok, to wannan kenan. Sai abu na biyu kamar haka da kuke gani shine yadda ake yin zooming na bidiyo. Sau da yawa zaka ga idan kana kallon tutorial, zaka ga idan aka ce taɓa guri kaza domin yin wani abu, sai ka ga an yi zooming ɗin wayar ta tafi ma yanda mutum zai kalli daidai yanda ake buƙata ya kalla ɗin. To hanyar da zaka bi hanya ce mai sauƙi. Abin da za mu yi shine sai mu taɓa kan bidiyon kamar haka. Idan ka taɓa shi, kaga zai nuna ma cewa a kansa zaka yi aiki kenan. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo kan wannan alama ta almakashi ɗin kamar haka. Misali, idan daga daidai nan ake so ka kalla abin, sai a taɓa a daidai wajen, sai ka taɓa wannan alama ta almakashi ɗin, sai ka zo nan ƙasa, gashi nan an ce split at playhead, sai mu taɓa shi kamar haka. Kaga ya raba mana bidiyon biyu, nan ya sake shi, nan kuma ya dawo kansa. To sai mu jawo gaba kamar haka zuwa daidai gurin da muke so, a ƙarshen gurin da muke so a kalla ɗin. Misali a ce daidai nan wajen ne, misali daidai nan wajen kamar haka. To shi ma sai mu ƙara taɓa nan wajen domin mu datsa shi kenan. Ka gani, mun datsa shi gida uku kenan. To sai mu ɗauki wanda muke so ɗin kamar haka, sai mu dawo farko. Bayan mun dawo farko kamar haka, sai mu taɓa wannan alama ta wannan abin waya ɗin, shi ma sai mu raba shi Ya zama na tsayin su ɗaya da wanda muka raba na farko. Sai mu jawo shi kamar haka. Sai mu ƙara taɓa abin waya ɗin, shi ma sai mu raba shi biyu kamar haka. Ok, to bayan mun raba shi biyu kamar haka, sai mu ƙara taɓawa mu koma baya. Idan muka taɓa bidiyon, sai mu taɓa wannan alama ta ɗan makulli ɗin, sai mu jawo shi kamar haka. Bayan mun jawo shi mun tsaya misali a daidai nan wajen, to sai mu kama bidiyon, sai mu wannan 'yar alama kenan ta haka, sai mu jawo shi gaba. Kun ga gashi mun jawo wayar. To kawai sai mu taɓa shi ma na ƙasan nan kamar haka. Bayan mun taɓa good kenan fa, sai mu taɓa wannan alama ta waya ɗin. Idan ka tsaya ka fuskanta, ba wani abu ne mai wahala ba. Sai mu taɓa wannan alama ta ɗan makulli ɗin shi ma kamar haka, gashi nan kamar haka. Sai shi ma mu kama shi mu jawo shi haka. Sai mu zo mu daidaita shi da girman waya ɗin kamar haka. Kun gani ko? To kawai sai mu good. Yanzu misali bara na koma baya to ku ga abin yadda zai kasance. Yanzu bara ne play na bidiyon ku ga yadda abin zai kasance kamar haka. Ok, to sai mu taɓa ok, don't show again, sai mu ok. To gashi nan yadda tsarin zai kasance, bara ku gani. Kun gani? Kun ga gashi nan an yi zooming din. Misali kaga duk abin da ake so a nuna ma a daidai wajen zaka gani kenan. Na san kuna gani. To kun ga gashi nan ya koma daidai yadda yake. Ok, to wannan hanya ita ce ake bi domin a yi zooming na bidiyo. Ok, sai abu na uku shine wato yadda ake cire ƙara a cikin bidiyo. Misali kana buƙatar ka cire ƙara a cikin bidiyo ko kuma ka ƙara masa sauti din. Yadda ake ƙara sauti da kuma yadda ake cire sauti din gaba ɗaya. Yanzu abin da za mu sai mu shiro ƙara ɗauko wani bidiyo din kamar haka. Bayan mun ɗauko shi kenan kamar haka, wannan kenan. To misali shi wannan yana ɗauke da ƙara, gashi nan ina motsi da shi kamar haka. Yana ɗauke da ƙara kamar haka da kuke gani. To abin da za mu shine ga wata alama ta speaker a daidai nan wajen. Muna so mu rage masa ƙaran ko kuma mu cire ƙaran ma gaba ɗaya. Idan muna so mu ƙara ƙaran ta yadda kowa zai je abin da ake faɗa a cikin bidiyon, sai mu kama wannan alama ɗin, sai mu kai ta har ƙarshe. Kaga ya koma 200. To kaga wannan shi yake nuna ma za ka ƙara bidiyon ƙara kenan, zai zama ya yi fawa sosai, ana jin sautinsa sosai. Idan kuma ana so a yi ƙarsa ne ko kuma a cire ƙaran gaba ɗaya, sai ka jawo shi ka mai da shi zero. To kaga yanzu ko kaɗan ba za a ji ƙaran bidiyon ba. Shi ma za ku ga aikinsa idan na nuna muku yadda ake fassara fina-finai ta yadda mutum zai amfani da shi KineMaster kenan. Zan nuna muku yadda aikin wannan wajen yake. Ok, to wannan shi ba shi da wahala. Wannan shine yadda ake ƙara bidiyo sauti ko kuma a rage masa sauti ko kuma a cire sauti ɗin ma gaba ɗaya. Ok, to kai tsaye wannan kenan. Ok, to kai tsaye mun gama da wannan, sai kuma abu na biyu yadda ake sa portrait a jikin bidiyo. Yanzu bara na cire wannan tunda mun riga mun gama amfani da shi. Bari an goge shi kamar haka. Yanda ake gogewa din kuma shine za idan ka taba kan abin da za ka goge din, ga alama ta delete, sai mu taba, gashi nan mun goge shi kamar haka. Yanda ake sa alama ta portrait, misali idan ta kama a shiga gallery ko kuma wani abu wanda mutum baya so a gani, za ku ga an sa wani dishi dishi, kai da kake kalla ba za ka gane menene abun, menene a wajen ba. Yanzu misali bara mu taba daidai nan wajen, a shi muke so mu sa. Abin da za mu shine sai mu taba nan kamar haka. Bayan mun taba shi kamar haka, sai mu zo wajen kala ɗin nan, gashi nan. Idan muka jawo ƙasa, ga wani waje nan da aka sanya wato ainihin color filter nan wajen kamar haka. Misali idan muna so mu sanya masa wata kala wanda ba ma so ya fito mana da wani abu a wajen, ko kuma ba ma so kalar asalin kalar gurin ta fito, sai ka zaɓi kala mara kyau a nan wajen ko kuma wata kalar da ba ta fitowa. Yanzu misali ga wata kala a daidai nan wajen, idan muka taɓa ta kamar haka, ga kaloli da yawa a daidai nan wajen, sai mu taɓa kamar haka. To kun ga gashi nan mun canza wa kalar. Idan ma masu mu ga asalin kalar bidiyon, kun ga gashi nan mun zaɓi kala a daidai nan wajen. Bara ku ga idan kuma muna so mu rage mata yawa, sai mu taɓa nan kamar haka. Kun ga gashi asalin kalar ta dawo. To idan muka kai ta ƙarshe kuma za ga bidiyon ya koma fari. Sannan a bidiyon mu na gaba, duk da bana so bidiyon ya tsayi, zan tsaya a daidai nan wajen. Za mu ci gaba da yadda mutum zai sa portrait ta yadda za ka ga an yi dishi-dishi a cikin bidiyo din, ta yadda mutum ba za a iya ganin bidiyon sa ba. Yanzu kun ga kamar haka. Yanzu nan haka idan muka saki bidiyon, kun ga ya ba da kala biyu. Nan kalar asalin kalarsa kenan. Idan muka koma baya, za ku ga ita kuma ta yi fari. To wannan kenan. Dan haka ku ci gaba da kasancewa da channel ɗin Jabeery TV. A ciki za mu ci gaba da kwamuso muku gami da an muku bidiyoyi ta yadda mutum zai iya editing na bidiyo a cikin wayarsa. Kada ka manta ka yi like na bidiyon, sannan ka yi subscribe, sannan ka yi share na bidiyon. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Za mu ci gaba da nuna muku abubuwa ɗaya bayan ɗaya ta yadda za ka yi aiki da su a cikin KineMaster. Ok, to ina matuƙar godiya. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.